Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce ‘yan uwan Anisa gaba ɗaya tausayinta suke ji, babu wanda baya kiranta a waya. Anti na fice kaɗai muka ce bata taɓa kiranta ba, sai dai bata sani ba ko tana kiran Anti Rahila. Amma Anti Gana da Anti Aisha kusan ko da yaushe sai sun kira ta. Haka mama Yana ita ma tana iya bakin kokarinta ganin Anisar ta saki ranta ta dawo da jikinta kamar yadda take a baya. A ne muka tsaya, kuma yanzu za mu dora. A can Indiya ana ta yi wa Bello gashin kashi, amma kan babu wani canji. Modibo kullum cikin kula da shi yake. Shi ke kiran ya Muktar video call ya rinka hasko masa. Bello yana ganin sa. Muktar ma yana kallon sa yana share kwalla. Shi ko Bello sai dai ya kafa wayar ido kawai yana kallon ya Muktar. Kansa yana langwabewa gefe ɗaya, yawuna zubo masa kamar wani gwaula. Abin dai gwanin ban tausayi. Muktar ya riga da ya gama sarewa, domin abu har zuwa tsawon wannan lokaci babu canji game da Bello. Yana nan yadda suka kai shi, sai dai abin da Allah ya yi kuma. Daga Jami'ar Bayero malamai shida ta wakilta suka je har Indiya suka dubo Mr. Bello. Su ma haka suka dawo gaba ɗaya jikinsu yayi sanyi, suna ƙara tsorata da duniya. Kuma sun ƙara yarda bawa a wajen Allah ba a bakin komai yake ba. Zai iya yin ikonsa a kanka ko da bai raba ka da numfashinka ba. Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Gashi har Bello ya cika kwanaki 60 da fara yi masa gashin ƙashi. Har an kammala ana gobe za a mai da shi ɗakin gwaji. Siya Muktar suka sauka a ƙasar shi da Ali. Washe gari aka shiga da Bello ɗakin gwaji, wanda suka kwashe tsawon awanni 3 kafin a fito da shi. Tun daga yanayin fuskar Dr. Filfil da Dr. Khan suka fahimci babu nasara. Kan kafaɗar ya Ali ya Muktar ya silale yana kiran sunan Allah. Cikin ƙarfin hali ya Ali ya riƙe shi suka ƙarasa cikin ofis ɗin Dr. Khan. Dr. Filfil shine ya yi musu bayanin komai, wanda ya ƙara raunana musu zuciya. Ya ba su tabbacin Bello ba zai taɓa warkewa ba, domin wannan ne karo na farko da suka taɓa yi wa wani wannan aikin kuma ba su samu nasara ba. Amma ba su sani ba ko kila nan gaba ya tashi, amma a zahirin gaskiya duka gwajin sakamakon suna nuna normal ne. Abin da ma ya ƙara ɗaure musu kai shine joint ɗin shi lafiya ƙalau, babu matsalar komai, komai na jikinsa yana lafiya, amma kuma gashi kwance ko yatsan hannunsa baya iya ɗagawa. Daga ƙarshe ya ba su shawarar su koma gida kawai, domin kowane asibiti suka je sai dai su sake wata asarar kuɗin kawai. Ƙasa ya Muktar ya silale ya rufe fuskarsa da tafukan hannayensa yana shashshekar kuka. Ya Ali ne da Modibbo suka riƙo shi suna bashi baki. Su kansu jikinsu yayi sanyi. Waje ya fita yana share ƙwalla. Dare ya kira waya, tana ɗauka ya saka mata kuka. Tana jin kukansa ta ce, "Ba a samu nasara ba ko mun tari?" Yana sharɓar majina da hawaye ce, "Dada, sun ce Bello ba zai taɓa tashi ba, kuma duka sakamakon gwajin ya nuna ba shi da wata matsala. Amma Dada, Bello yana nan kwance yadda kika bar shi, ba a samu wani ci gaba ba kwata-kwata." Dare ta silale kan kujera tana kiran sunan Allah, tana ɗauke hawayen idanuwanta da haɓar zaninta. Cikin dashewar murya ta ce, "Ya za mu yi Muntari? Ba mu da yadda za mu yi, tunda haka Allah ya tsara wa Bello, ba mu da yadda za mu yi, sai dai mu taya shirin gumar kaddara kawai." Ya Muktar ya share kwallar idanuwansa wanda ke zuba ba ƙaƙƙautawa. Ya rasa dalili, yana da jarumta kan komai, amma banda kan abin da ya shafi Bello kwata-kwata baya da jarumta. Cikin muryar amo ya ce, "A'a Dada, insha Allah ba haka Allah ya kaddaro wa Bello ba. Da izinin Allah, matuƙar ina da rai da lafiya kuma ina da kuɗi da mukami, sai na yawata da Bello duka ƙasashen duniya wajen neman magani. Yanzu ma na yanke hukunci, gobe zan wuce da shi Spain, su ma su gwada nasa aikin magani Dada." Cikin sauri Dada ta ce, "A'a, kar ma ka fara mun tari, maza ka ɗauko ƙaninka ku dawo gida. Ina ji a jikina cutar Bello ba ta yawon ƙasashen duniya ba ce. Ku dawo gida mu jarraba masa na Hausa, ko Allah zai sa a dace." Ya buɗe baki zai yi magana, ta dakatar da shi da cewa, "Ka yi abin da na ce mun tari, ka ɗauko ƙaninka Bello ku dawo gida." Daga haka ta yanke kiran tana sharar ƙwalla. Shi ma daga ɓangaren sa ƙwallar ya share Sannan ya koma ofis wajen su Dr. Khan. Bayan godiya da ya musu, nan take ya ce su rubuta musu takardar sallama, za su koma gida gobe insha Allah. Duk da abin ba daɗi, amma iya gaskiya kenan, gwara su koma gida a jarraba a can, kila a dace. Kafin zuwa wayewar gari sun gama duka shirye-shiryensu na tafiya. Ko da aka fito da Bello kan wheelchair, likitocin Indiyawan nan da Turawan sai kama hannuwansa suke suna masa bye bye. Haka Dr. Khan da Dr. Pilpil suka riƙe mai hannu cike da tausayawa. Shi kuma sai dai ido kawai yake bin sa da shi. Fatan samun lafiya suka yi masa har suka saka shi a mota suka fice daga asibitin da suka kwashe tsawon watanni 3 a cikinsa. Shi kan Modibbo ya saba da wasu da yawa daga cikin ma'aikatan asibitin. Haka ya je suka yi ta sallama da su. Duka rekod ɗin gwaje-gwajen Bello suka bayar bayan sun ajiye ainihin original ɗin. Babu wanda ya sanar da Anisa da dawowar su ya Muktar da Bello. Ta damu sosai bayan tafiyarsu, bata ji wata magana daga ɓangaren nasu ba. Ko da ta tambayi Dada, sai ita kuma ta ƙi gaya mata, ta ce mata ya Muktar ɗin bai kira ta ba. Duk ta damu sosai, cikin zuciyarta zulumi ya ishe ta. Ranar da za su dawo haka ta tashi ba ta jin daɗi, ciwon kai take fama da shi. Da kyar ta iya yin wanka, ta saka wata doguwar riga, tunda tun bayan dawowarsu ta ɗauko sauran kayanta daga sashen Bello, tunda sauran na Kano. Magani kawai ta sha, ta koma ta kwanta. Nan da nan kuwa barci ya kwashe ta mai cike da mafarkin Bello. Karfe 3 na rana jirgin da ya kwaso su daga birnin Delhi zuwa babban filin jirgi ya sauke su. Tawagar ya Muktar suka zo ɗaukan su daga filin jirgin. Shi ya gunguro Bello daga cikin jirgi wanda ke kan wheelchair. A kallon farko ba za ka taɓa zaton yana da wata matsala ba, saboda yadda yake sanye cikin riga da wando sky blue. Rigar mai dogon hannu ce, fuskar safara fayau, ya ƙara fari da kyau, hancinsa ya ƙara fitowa, sumar kansa ta ƙara yawa, haka ma sajen fuskarsa ya ƙara yawa. Fatar jikinsa ta ƙara kyau sosai da murjewa, duka jikinsa lullaɓe yake da ƙananan gashi, ƙafarsa sanye da wani baƙin takalmi mai igiya, hatta tsintsiyar hannunsa yana sanye ne da baƙin agogon fata. Kowa ya mai kallon farko zai ji yana son ƙara kallon fuskarsa, amma da ya ƙara nazarinsa zai fahimci yadda wuyansa ke zuwa gefe lokaci bayan lokaci, sannan kuma yawun bakinsa na zuba. Dole idan ka kalle shi ka yi masa ƙwalla, namiji har namiji, sai dai kuma ya nakasa. Modibbo ne ke fama da tishu tun a cikin jirgi, yana faman goge mai yawu da zarar ya fito saboda kar ya bata masa gaban riga. Anisa bata farka ba sai ƙarfe 4 da wani abu, shi ma wai mafarki ta yi. Bello ya shigo cikin ɗakin da take da kafafunsa, hakan ne ya farkar da ita, ta tashi a firgice, duk jikinta ya yi sanyi, sai kuma ta ji hayaniya a falon Dada. Mamaki ne ya kama ta, ko dai baki aka yi ne, sai kuma ta tuna ɗazu ta ga ana gyara ɓangaren baki, bata kawo komai cikin ranta ba, sai ta yi tunanin dangin su na Adamawa ne, domin ta ji Dada na taɗin su kwanan nan. Cikin kasala ta miƙe ta faɗa ban ɗaki, ta ɗauro alwala, ta zo ta yi sallar azahar, ta haɗa da la'asar, ta daɗe tana addu'ar Allah ya bawa Uncle Bello lafiya. Ta miƙe tana kwaɓe hijabin jikinta, gaban madubi ta isa tana kallon kanta, tana ɗaura baƙin ɗan kwalin doguwar rigar da ke jikinta. Kai tsaye ta buɗe ƙofa ta fito falon Dada, saboda cikinta babu komai yunwa take ji. Turstai ganin mutane cike da falon, idanuwanta suna ta wargawa. Ya Muktar, ya Ali, Anti Rahila da Suhibba, sai Modibbo da Dada a gefenta, kuma Bello ne akan wheelchair ɗinsa. Idanuwansu suka sarƙe cikin na juna, lokaci ɗaya ya saki ɓoyayyar ajiyar zuciya. Dama ita yake son gani tun bayan dawowarsu, amma kuma bai sanya zai yi magana ba. Ganinta da yayi yasa ya ji daɗi sosai, ya kafe ta da ido yana buɗewa yana rufewa alamun murna, gefen bakinsa kuma na zubar da yawo. Kasa gaba ta yi kuma ta kasa baya. Ya Ali ne ya ce, "Yau ga iskancin banza irin na Anisa, mijinki ya dawo babu lafiya, ba sannu, babu komai, sai kallon mutane." Dare ta ce mamaki take, ya Ali bata san da labarin dawowarsu ba. Ta faɗa tana kallon Anisa wacce ke kallon Bello. Lokaci ɗaya tana toshe bakinta kar kuka ya ƙwace mata. Juyawa ta yi ta koma ɗakinta, ta faɗa kan gado tana faɗin, "Bai warke ba, mafarki na ba gaskiya ba ne." Har ta shige ɗaki idanuwansa na kanta, ya yi ƙuri yana kallon ta gwanin ban tausayi. Ya Ali ne ya ba Nisa da kallo har ta shige yana faɗin, "Tsiyana da Nisa wani lokacin sakarya ce. To me abun kuka? Ke da kullum kukanki so kike ki ganshi, kuma gashi yau kin ganshi ya dawo, amma kina wani sakarci." Anti Rahila ta murmusa tana kallon Bello yadda ya wani ɓata rai, tana faɗin, "Har ka manta auta ne?" Ta faɗa a cike da tausayin Bello. Dada ta lura da yadda ya tsira ma wajen ido, sai ta kama hannayensa duka biyu tana faɗin, "Kar ka damu, za ta fito ne, haka take kuka kullum saboda tausayin halin da ta barka. Ko ni da ɗan uwanka Anisa bata kai mu damuwa da kai ba."
Don Allah Bello ka riƙe ta, ko bayan raina idan ka warke ka so ta kuma ka hidimta mata. Ita ɗin mace ce ta gara a wajenka. Ta faɗa tana kallon sa, hawaye yana taruwa a cikin idanuwanta. Shi ma kallon ta yake lokaci ɗaya kuma ya limshe idanuwansa. Ko abincin da ya Muktar ya bashi a baki bai wani ci da yawa ba. Duk da dama rabi ya shiga ne, rabi kuma ya fito. Duka hankalinsa na ga ƙofar bedroom ɗin da Anisa ta shige tun ɗazu bata fito ba. Modibbo ne ya goge masa jikinsa inda ya bata da abinci. Lokacin magariba ta kawo jiki, da za su tafi masallaci da shi suka tafi, saboda ko a can bayan an fara masa gashin kashi da lokacin sallah yayi, Modibbo zai masa alwala ya saita shi gabas ya bar shi yayi sallah. Yanzu ma haka suka yi masa, ya Ali ne ya yi masa alwala, suka tura shi zuwa cikin masallaci. Cikin sahu aka saka shi aka yi sallah da shi. Su kansu ma'aikatan gidan sun zubarwa da Bello kwalla, hatta sojojin da ke tsaron lafiyar gidan ba su ji daɗi ba. Haka kuma suka turo shi zuwa cikin gida har ɓangaren Dada, inda suka bar ya Muktar da ya Ali a sashen Anti Rahila suna magana. Modibbo ne ya ƙaraso da shi, Dada kuma na ciki tana sallah. Yana ajiye shi a cikin falon ya dinga kallon ƙofar bedroom ɗin Anisa, kansa na langwabe, ko gajiya baya yi. Modibbo bai kula da shi ba sai da ya ji Dada ta fito daga ɗaki hannunta riƙe da tasbaha, ta ƙaraso falon ta zauna kujera da ke fuskantar Bello tana faɗin, "Har kun dawo sallar?" Modibbo da ke latsa waya ya ce, "Eh Dada." Bello ta ƙura wa ido, amma samshi hankalinta baya wurin. Juyawa ta yi ganin inda yake kallo, hakan ya sa ta ce, "Gunta zaka?" Da sauri ya limshe ido yana kallonta. Murmushi ta yi ta ce, "Allah sarkin baiwa. Modibbo, zo ka kai shi ɗakin Anisa, wajen matarsa yake son zama." Ta faɗa a cikin tausayin Bellon. Dariya Modibbo yayi yana faɗin, "Kin ga laifinsa Hajiya Dada, lallashi zaka ce ko Bafa Bello?" Haka dama suke kiransa da Bafa, saboda Bello baban Hassatu bafansu ne. Ya faɗa yana dariya. Dada ma murmusawa ta yi tana ci gaba da jan carbi, shi kuma ya tura shi zuwa ɗakin Anisa. Tura ƙofar Modibbo yayi da sallama yana faɗin, "To, ke fa matar Baffa, mijinki ya gaji da jiran fitowar ki, gashi ya biyo ki." Tana zaune kan sallaya tana addu'a suka shigo. Da sauri ta waigo jin abin da Modibbo ya ce, saurin miƙewa ta yi tana kallon su. Shi ko Bello ido ya kafe ta da shi yana so ya tambaye ta me yasa take kuka, amma kuma ya kasa magana. Yana kallon cikin idanuwanta, wani abu na shiga zuciyarsa. Tun ranar da abin nan ya same shi, kukan Anisa ya tsaya masa rai. Bai taba tunanin za ta iya damuwa da shi bayan shi kuma bai damu da ita ba. Ba shi da bakin magana, sai dai yayi ta magana da zuciyarsa kawai. Murmushin yaƙe ta yi ta ce, "La, dama yanzu nake shirin fitowa." Dariya yayi yana faɗin, "Ke dai kya ji da shi, jan aji ne kawai, a sassautawa baffanmu. Kin gan shi dai ba lafiya ne da shi ba." Fitar Modibbo ya sa ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da gefen ɗan kwalin kanta. Shi ko ƙura mata ido yayi, domin yanzu idanuwansa ko kiftawa baya yi. Jin kamar yana kallonta ya sa ta ɗago kanta, kansa ya karkace gefe amma kuma bai daina kallonta ba. Tausayi ya bata, ta zauna gefen gado tana faɗin, "Kun dawo lafiya?" Ta faɗa kai tsaye tana kallonsa. Bai mata wani alamu ba illa ta ga ya mai da idanuwansa ƙasa. Shiru kawai ta yi tana bin sa da kallon tausayi. Ƙwalla na taruwa cikin idanuwanta. Lokaci bayan lokaci sai ya ɗago ya kalle ta kuma ya mai da idanuwansa ƙasa. Kusa da shi ta ƙarasa tana faɗin, "Kana son wani abu ne ko yunwa kake ji?" Limshe mata ido yayi ya buɗe alamar a'a. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallonsa a raunane tana durƙushe a gabansa. Yawun da ke zuba ne duk ya ɓata mai gaban riga. Bata san lokacin da ta saka gefen ɗan kwalin a bayarta ba ta shiga goge masa, amma bata yarda ta kalli fuskarsa ba. Ƙura mata ido yayi cikin zuciyarsa yana jin wani abu game da ita wanda ya kasa ganewa, sai da ta gama ta koma ta zauna a gabansa. Bata bari sun haɗa ido ba. Sheko ya kafe ta da ido kamar ita kaɗai yake gani ya ji daɗi. Sun jima zaune shiru bata ce mai komai ba. Cikinta ne ke ta faman ƙugi saboda yunwa. Hakan ya sa ta miƙe za ta fita saboda kallonta da yake. Yana so ya juya kansa amma ya kasa. Kaɗan ya rage bai faɗo daga wheelchair ɗin ba. Da hanzari ta dawo gare shi, bata san lokacin da ta riko duka hannuwansa ba tana faɗin, "Ina zaka? Zaka koma wajen Dada ne?" Bai lumshe mata ido ba illa kaɗa idanuwa kaɗai da yayi alamun a'a. Ajiyar zuciya ta sauke ta sake shi ta kama hanyar fita. Har ta buɗe ƙofar ta sake juyowa tana kallon sa. Ganin yana so ya waigo ne ya kalle ta amma kuma ya kasa. Ta yi murmushi ta girgiza kai tana faɗin, "Yanzu zan dawo, abinci zan sako, yunwa nake ji." Sai lokacin ya sauke numfashi. Ficewa ta yi ta bar shi zuwa ɓangaren Anti Rahila. Babu kowa a wurin, kamar sun je sallah ne. Kicin ta shiga, Alheri kaɗai ta samu ta gaishe ta ta amsa. Ta zuba sakwarar da aka yi da miyar agushi. Kaɗan Ta zuba domin Anisa ba ta wani cin abinci. Firij ta buɗe ta ɗauki ruwa mai sanyi, har ta fita ta dawo ta ce Alheri ta yanka mata fruit. Nan da nan ko ta ɗauko wani babban faranti ta yayyanka mata a ciki, ta ce ta biyo ta da shi har zuwa ɗakinta. Cikin ladabi Alheri ta ajiye, ta gaida Bello wanda kacokan hankalinsa yana kan Anisa. Gabansa ta zauna ta fara cin abincin. Ɗagowa 10 sai sun haɗa ido. Murmushi ta yi ta nuna mai cokali take faɗin, "Zaka ci?" Ido ya lumshe mata ya buɗe, gyaɗa kai ta yi bata ce komai ba. Sai da ta ci kusan rabi ta sha ruwa, ta jawo plate ɗin fruit ɗin ta fara ci, nan ma ya saka mata ido. Ƙaramar wukar ta soka cikin yankakkiyar kankanar ta miƙa mai, sai kawai ta ga ya buɗe baki cike da mamaki. Ta miƙe ta isa gabansa ta saka mai a baki ya karɓa. Dariya ta saki ta ce, "Oh, haka ne fa, na manta, kai dama abinci bai dame ka ba, masoyanka shine kayan lambu." Ta faɗa tana ɗauko farantin kayan marmarin. Gefen gado ta zauna yadda za ta yi tsawo daidai kansa. Ta dinga bashi a baki yana karɓa. Lokaci ɗaya yana kallon ƙwayar idanuwanta, ita kuma kallon da yake mata yana kashe mata jiki, sai ta dinga kau da kai kawai. Kusan shine ya cinye, ita ko tun da ya nuna yana so ta haƙura ta bar masa. Yana so ya ce ita ma ta ci amma babu baki. Sai da ya ƙoshi za ta ƙara masa, kawai ya langwaɓe kai, sauran na bakin nasa ya fito da shi waje. Murmushi ta ta ce, "Ka ƙoshi ne?" Ido ya kaɗa mata, miƙewa ta yi ta ɗauki plate ɗin da ta ci abinci da na fruit ɗin ta fita. Can sai ga ta ta dawo da tissue a hannunta, ta goge masa bakin tas daga ban rigarsa. Kallon ta yayi tana faɗin, "Zan yi sallar isha'i, kai ma baka yi ba ko?" Bai kau da idanuwansa ba, ya dai rage masa girma yana kallonta. Bata ƙara magana ba, ta koma ta bayansa, ta shiga tura shi zuwa cikin banɗakinta. Tattara hannayen rigarta ta yi ta fara yi masa alwala. Ko kafin ta gama ta jika kanta, shi ma duk ta jika mai kayan jiki. Kallonsa ta yi tana cewa ta ce, "Ka yi haƙuri, na jika maka kayan jiki, ban iya ba ko?" Yana so ya yi murmushi amma kuma ya kasa. Sake langwabe kai yayi yana kallonta. Murmushi ta yi tana faɗin, "Yauwa, baka ji haushi ba ko? Kar ka damu, da haka zan koya na dinga yi maka. Tun da Modibbo wata rana tafiya zai yi, idan mun koma gidanmu na Kano har wanka zan dinga yi maka. Kana so?" Ta faɗa tana kallonsa. Ƙara girman idanuwansa yayi alamar mamaki. Ganin haka yasa ta rufe fuska tana dariya take faɗin, "Ba zan kalle ka ba, rufe ido na zan dinga yi." Limshe idanuwansa yayi ya buɗe yana kallonta. Bata ƙara magana ba, ita ma ta yi alwala ta turo shi suka fito daga banɗakin. Gabas ta karkata masa, ita ma ta zura hijabinta suna sahu ɗaya. Ta kalle shi ta ce, "Mi sallah kaji?" Ido ya kaɗa mata ta tada sallah, shi ma sallar ya fara har ta idar ta gama addu'o'inta. Ta juyo tana kallon sa ta ce, "Ka idar kai ma?" Limshe ido yayi ya buɗe, gabansa ta koma ta tankwashe kafa ta yi tagumi kawai tana kallon sa. Shi ma ita yake kallo. Idanuwanta suka kawo kwalla, ta yi saurin mai da su tana faɗin, "Kowa na gaishe ka, ‘yan gidanmu na Barna gaba ɗayansu, mama yana, mama Falmata, mama ta kenan." Ta faɗa tana kallon sa, sannan ta ci gaba da cewa, "Su bi kai ta ma sun ce suna gaishe ka, za su ƙara zuwa su duba ka, ka gane su kuwa?" "Ƙawaye na Bilkisu Kaita da Salamatu SGbiya," ta faɗa tana kallon sa. Rage girman idanuwansa yayi, ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki, sai dai ka yi magana da ido ko?" Ta faɗa hawaye na gangaro mata. Ɓata rai yayi yana kallon ta, wuyansa na karyewa gefe. Tana share kwalla ta tura mai baki tana faɗin, "Me kuma kake ɓata rai?" Idanuwansa ya ƙara ma girma yana kallonta. Hawayenta ta dangwalo tana faɗin, "Wannan?" Ido ya lamshe mata ta yi murmushi tana faɗin, "Na goge, kada ka gani." Sai lokacin ya saki ransa. Haka ta tasa shi a gaba tana mai labarai kan kukan da ta sha bayan ta dawo gida ta bar shi a can. Wani lokacin sai ta gaji da magana ta tura baki tana faɗin, "Sai magana nake ni kaɗai, ko ka nuna ma kana jin daɗin labarin." Sai ya langwabe mata kai, sai ta yi dariya ita kuma tana faɗin, "Karka mun kuka, mu ci gaba." Sun ɗauki tsawon lokaci tana masa hira har sai Muktar suka shigo ɗakin ba su ma sani ba. Sun daɗe suna kallon su cike da tausayi. Modibbo ne ya yi gyaran murya, ta yi saurin ɗago da kanta tana kallon su. Dada ta yi mata murmushi tana faɗin, "Matarsa ta riƙe shi da hira." Dariya ta yi ta sunkuyar da kai ƙasa ganin har da ya Ala a wajen. Ya Muktar ya yi murmushi yana faɗin, "Dare ya yi, gobe da safe sa ƙarasa. Modibbo, kama shi ku tafi ku kwanta kaji." Dada ta ce, "Amma ba dai ɓangaren sa ba ko?" Ya ce, "Nan mana Dada. Na saka Malam Inuwa ya buɗe ɓangaren tun ɗazu kuma ya gyara." Girgiza kai Dada ta yi tana faɗin, "A'a, za ka wahalar da mai wahala da shi, shi kansa Bellan zai wahala. Bene ne fa hawa da sauka, ka bar su su zauna a sashen baki." Ya Ali ya ce, "Haka ne, saboda kara wahalar da mara lafiyan."
Jinjina kai ya Muktar yayi yana faɗin, "Shikenan Modibbo, kama shi ku je ku kwanta." Cike da ladabi ya isa bayan Bello ya fara karkato da shi. Shi ko rai ya bata, yayi kicin kicin da fuska kamar zai yi kuka yana kallon Anisa. Ya Muktar ne ya lura da shi, cikin mamaki ya ce, "Bello, kwanciya zai kai ka kai ka huta sai gobe ko?" Kallon sa yayi, sai kuma ya karkata kai yana kallon Anisa wacce ta ware mai ido tana faɗin, "A wajena zaka kwana?" Da sauri ya limshe ido yana kallonta. Gaba ɗayansu suka tsaya suna kallon sa. Dare ta ce, "Ikon Allah, to kaji waya wajen matarsa zai kwana." Ya Muktar ya ce, "A'a dada, Modibbo ya tafi da shi, yaushe Anisa za ta iya da ɗawainiyarsa?" Da sauri Anisa ta ce, "Allah zan iya ya Muktar." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya Muktar zai yi magana, ya Ali ya ce, "Ka ƙyale shi mana Muktar, ko bata iya ba ya kamata ta koya. Ai Modibbo zai koma bakin sana'arsa ko, dole dai ita ce za ta dinga kula da shi ɗin." Ya Muktar ya yi jim ya ce, "Haka ne, amma ba za ta iya ɗawainiyar ɗaga shi daga kan keken nan ba." Da sauri Anisa ta ce, "In ba zan iya ba zan kira Dada ta kama min shi ko Dada ta." Kai Dada ta gyaɗa mata, ƙwalla na taruwa a cikin idanuwanta. Ganin ya Muktar ya yi shiru ne yasa Anisa ta ce, "Don Allah ya Muktar, ka bar shi ya kwana a nan, ka gafa kuka zai yi." Ta faɗa a lokaci ɗaya hawaye na wanke mata fuska. Kallonta yayi yana tunanin wani abu a cikin ransa. Ajiyar zuciya yayi ya ce, "Shikenan." Daga haka ya juya zai fita yana ɗauke ƙwallar da ke idanuwansa. Sai da ya riƙe handle ɗin ƙofar sannan ya waigo yana faɗin, "Modibo, ku tafi da ya Ali can ɓangaren ku kwana. Sai da safen ku." Dada ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Ransa ya saki ganin ba za a tafi da shi ba. Ƙaramar jakar kayansa Modibbo ya ɗauko ya kawo wa Anisa. Shi da ya Ali suka kama shi suka sako da shi daga kan keken nasa zuwa kan gado. Modibbo ya cire masa riga da wandon jikinsa ya saka masa wata doguwar jallabiya saboda ya ji daɗin yin barcin. Bayan ya gama ya kalli Anisa yana faɗin, "Da asuba zan zo na yi masa wanka." Ta girgiza kai tana faɗin, "Ba sai ka zo ba, zan masa da kaina." Kai tsaye ya ce, "Kin iya ne? Bafale na da nauyi fa, ba za ki iya ɗaga shi ba." Ya faɗa yana mata wasa. Ganin ya Ali ya fita ne yasa ta ce, "To shikenan, na yarda, gobe da safe ka zo ka gwada min yadda ake masa wankan. Daga gobe ni ce zan dinga karɓar ladan wanda ka samu ya isa haka. Ko dada?" Ta faɗa tana tura baki. Dariya Modibbo yayi yana faɗin, "Ah, mai da wukar, zan koya miki komai matar Bafale. Ke ma ki samu ladan jinyar mijinki." Ya faɗa yana dariya, Dada na taya shi. Haka suka fita suna musu sai da safe. Bin su ta yi da kallo kawai sannan ta kulle ƙofar ta dawo ta cire hijabinta yana binta da kallo. Wardrobe ɗinta ta buɗe ta ɗauko doguwar rigar baccinta tana juyowa suka haɗa ido. Kunya ta ji, hakan yasa ta ɗauki hijabinta ta shiga ban ɗaki ta saka rigar baccin da hijabin a jikinta ta fito. Keken ta matsar gefe tana faɗin, "Kana jin barci?" Ya kaɗa mata ido, tashi ta yi tana faɗin, "To mu yi karatu kafin mu kwanta, gobe da safe kuma sai mu ci gaba da labarin mu ko?" Ido ya limshe mata, ta yi murmushi tana kallon sa har ta ɗauko ƙaramin alƙur'aninta. Gadon ta hawo ta zauna a gefensa ta buɗe tana faɗin, "Bismillah, mu fara, ka dinga yin naka a cikin zuciyarka ka ji ko?" Ido ya kaɗa mata ta ci gaba da faɗin, "Kullum muka yi waya da mamata tana faɗa min cewa na lazumci karanta Ƙur'ani ko da yaushe. Shi Ƙur'ani waraka ne ga kowace irin cuta." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.